Suna na Alhaji Abubakar Khalidu, a matsayina ɗan Nijar wanda ke da inci, duk abin da ke faruwa a siyasar Nijar na ya sa bakina. Don biye da siyasar harkokin Nijar ya san wannan abun zai faru, amma ranar ne kawai ba sani ba. Misali, Nijar shugaban ƙasa biyu ne, babba da ƙarami. To, dalilin babu wanda zai iya zama shugaban ƙasa ka zartar da abu a ƙasa wani ya tada, to kaga akwai matsala.
Abubakar Khalidu, kafin ka yi nisa, me kake nufi da shugaban ƙasa babba da ƙarami yadda ake da shi a Nijar?
Ai wanda ya ba da ɗin bai sauka ba.
Shi Muhammad Yusufu?
Eh.
To, ya ake bai sauka ba, muna ji.
Saboda dalilin da yasa na faɗa haka, ba abin da wannan shugaban zai yi ba sai ya mai kasalanda ba.
Eh to, Abubakar Khalidu, in haka ne kai me ra'ayinka, me kake so ka ga ECOWAS ta yi?
ECOWAS ta yi a lallashi, a tafi a gani. Mu gani, saboda yau in an ECOWAS ta sa takunkumi ta matsa, ai talakawa da yake cewa talakawa ne za su wahala, ai su manya ba za su wahala ba. Sannan duk wani abin da za a shimfiɗa a shimfiɗa. Ai yanzu saboda rashin tsaro ne.
Yawwa, daman na so in tambayi ka Alhaji Abubakar Khalidu cewa menene a matsayinka na ɗan Nijar sosai, menene kake tunani ya jawo aka yi ma juyin mulkin?
Wallahi Nasiru, akwai rashin tsaro, saboda mu kaga daga jihar Tilaberi zuwa ɓangaren jihar Tawa ba akwai wuraren da gwamnati ma bai isa ya je ba. Talakawa ana kashe su a cikin gonakinsu, a gidajensu, a zo a yanke sarki, a yanke a kashe su, a bar mutane haka, a tada gari, mata da maza da yara a tada. Yana sanar da cewa yanzu a tsakanin jihar Tilaberi ɗaya ana iya samun makaranta kusan 800 wanda ba a karatu. Kaga idan irin wayannan suna faruwa, wani ma in ya sha wuya, ya rasa abinci, ya rasa hutu, ya rasa inda zai sa kansa, ya ce Allah kai mana canji, Allah zai aikata ai.
Wannan maganganu da ake cewa abinda Bazoum ya faɗa kan Faransa ko yanke hulɗa ko maganan kuɗin nan da sauransu duk ba su ba ne kenan.
Yan akwai a ciki, saboda ita Faransa da kake gani, kai da kace abokinsa shi zai amfani da kai ka cutata mu abokinka. Saboda maganar da Bazoum ya faɗa cewa saura kiris mu daina amfani da Faransa gaba ɗaya. Wannan ma in Faransa ya ji, in suka sa ido za su iya mai wannan abu. Saboda in aka raba gari da Faransa, ta ina ne kuɗin mu ma ba mu muke buga ba, Faransa ne ke buga mana.
Wato dai kalmar kamar Bazoum a ganin ka yayi kuskuren faɗan irin waɗannan kalmomin
kenan. Ai ba da yanzu ya faɗa ba, yanzu ne kamata ya faɗa ba, da ya bari sai ya kai second tenure ɗinsa. In Allah ya sa ya wuce ya samu, to sannan ya wannan faɗan, ba yanzu ba.
Sunana Shaibu Malam Baragabcari. Ubangiji Allah ya yi maganin wa'annan da suke so su kifar da gwamnati, domin gwamnatin Bazoum gwamnati ce mai gaskiya, mai ƙoƙarin gyara al'umman Nijar da kuma ƙasar Nijar da kuma haɗa kan Afirka. Dukkan mu Afirka muna goyon bayan shugabanni irin su Bazoum Muhammad, mai kishin al'ummarsa, mai kishin Afirka. Wannan abin da suka yi ba daidai ba ne, su yi ƙoƙari su janye don mu ba ma goyon bayan su. Kuma duk 'yan Nijar na tabbata in wa'yansu sun goyi bayan su saboda siyasa, to su wa'yannan mutane da suka yi juyin mulkin nan tarihi ba zai taɓa yafe musu ba.
Sunana Nastura Ashiru Sharif, shugaban kwamitin amintattu na game ƙungiyoyin arewacin Najeriya. To ni bisa ra'ayi na game da wannan mataki da su ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka, ina ganin kamar sun ɗauki abin da tsauri kuma akwai hatsari a cikin al'amarin. Ya kamata da farko a fara duba hanyoyi na diflomasiyya a ga yadda za a yi a warware rikicin ba tare da maganar zub da jini ba, da kuma ɓata zumunta da take tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Kaga ita dai Najeriya da Nijar, musamman saboda shi shugaba Bola Tinubu shine shugaban wannan ƙungiya, alaƙa ce mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Nijar. Saboda haka kamata ya a nemi maslaha, abu abin ta maslaha tukunna farko, ba maganar soja ba. Domin shiga soja.
Za ta iya janyo matsala a cikin rigimar. Zai zamanto talaka shi ne zai sha wahala. Idan an fara yaƙi ana kashe-kashe, to kaga maganar shigar da kaya da kasuwanci da al'amura zai tsaya. To wannan abin ba wani ne zai cutu ba,
Juyin mulkin da ya haifar da faduwar gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023 wani al'amari ne da ke fayyace targaɗen demokradiyya a yankin Afirka ta Yamma. Kasancewar ita ce ƙasa ta huɗu renon Faransa a jerin ƙasashen yankin da suka faɗa ƙarƙashin mulkin soja daga shekarar 2020 kawo yau. Sabili kenan ake ganin yiwuwar ƙungiyar sai yawo na iya ɗaukar tsauraran matakan da ka iya canzawa Janar Abdurrahman Tchiani da mukarrabansa tunani, ganin yadda tuni wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka fara juyawa majalisar ta CNSP baya. Sakataren watsa labaran gamayyar ƙungiyoyin 'yan jarida Suleiman Bura na mai nuna fargaba kan matsalolin da ka iya biyo bayan halin da Nijar ta tsinci kanta a yau.
Wani lokaci an yi irin juyin mulki a Nijar wanda mutane suka yi watanni ma ba su da albashi. A wannan lokacin bin mafata irin wannan abubuwan su wakana hal ya zamana an kai gurin da ƙasa ba ta iya ba biyan albashi. Muna kyautata zaton cewa su masu hannu da shuni da su wannan kin shugaban da suka ɗauki mulkin za su yi ƙoƙarin su yanda ya kamata don saboda a ce abin da yake tahiya na yau da gobe dai, wanda ma'aikatu ne da sauran wani abubuwa na hakkin ƙasa, a ce an samu an tahiyar da su, musamman ma harka ta tsaro kuma da duka sauran abubuwan da za a wa talaka.
Lura da hakan ne ya sa shugaban gamayyar ƙungiyoyin Réseau Espérance Bashar Muhammad ke kiran shugabannin ƙasashen yammacin Afirka su ɗauki matakan zakulo hanyoyin rigakafin wannan annoba ta juyin mulki, domin a tunaninsa ta haka ne za a sami ɗorewar demokuraɗiyya.
Muna son ita CEDEAO ta yi nazari na latizawa bisa kan wai ita wannan demokrasiyan ta Afirka menene gurguncinta a halin yanzu, kuma su kawo gudunmuwa yadda ya kamata a tahiyar da ita, saboda har kullum in an ce sai an yi juyin mulki sai dai yawo za ta tashi tana ta kai da kawowa, ba ta iya maganin abin da zai hana a yi juyin mulkin.
A nasu ɓangare sojojin na ƙoƙarin shimfiɗa manufofin da suka zo da su a matsayinsu na hukumomin riƙon ƙwarya. Misalin ganawar da ta haɗa su da sakatarorin ofisoshin ministoci a yammacin jiya. Sannan sun shigo da wasu ƙarin sabbin mambobin majalisar ta CNSP. Sai dai ɗan rajin kare demokradiyya na ƙungiyar Rotab Muhammadu Ciro Ma'aisami na cewa ba girin-girin ba.
Ba dan kun zo ba ku kuna soji ku yi abin da ku ga dama kuma. Mataki na farko wanda ya kamata soji su ɗauka to ban da sata. Dukiyarmu wadda muke da a tsaya a diba ta, a tsara ta yadda kowa zai samu, tun daga ba wani Nijar duka mutum nawa ne. Ga yadda Allah mu arziki da man fetur da zinariyanmu da uranium kinmu, in aka tsaya aka kula da su sun ishe mu mu abubuwa da yawa wanda zai gyara rayuwar ɗan Nijar. Amma matsalar da ake samu, 'yan siyasa ne sun riƙe abun daga su sai ɗiyansu sai 'yan uwansu sai 'yan jam'iyyar su suke cin albarkacin abin. Kenan sojoji su kiyaye.
A sanarwar da suka bayar ta kafar gwamnati a yammacin jiya Asabar da daddare, sojojin majalisar CNSP sun bayyana cewa sun samu labarin ƙungiyar CEDEAO na shirin gudanar da taron gaugawa a wannan Lahadi 30 ga watan Yuli Abuja, don tsara farmakin haɗin gwiwa da wasu ƙasashen Afirka da nufin mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan kujerarsa. Suna masu yin kashedi ga dukkan waɗanda ke neman yi wa Nijar abin da suka kira shishigi a harkokin cikin gidanta. Yayin da a nan ya mai tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou ya shiga yunkurin samo bakin zaren da ya sarƙe. A yammacin jiyan ya gana da jakadan Faransa da a ɗaya gefe sojojin da suka kifar da gwamnati. Haka kuma ya tantauna da jakadun ƙasashe mambobin ƙungiyar EU, sai dai kawo yanzu ba a bayyana abin da tuntuɓar ta bayar ba. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar.
La France, avec la complicité de certains Nigériens, dans sa lutte continue à l'engagement de la recherche de voies et moyens pour exercer militairement au Niger, a tenu une réunion à l'état-major de la garde nationale du Niger pour obtenir l'autorisation politique nigérienne.
Kakakin majalisar CNSP Colonel Major Ahmadu Abdurrahman kenan lokacin da yake karanto wata sanarwa a kafar talabijin mallakar gwamnatin Nijar. Yana mai cewa a ci gaba da yunkurin neman hanyoyin amfani da ƙarfin soja a Nijar, ƙasar Faransa da gamin bakin wasu 'yan Nijar sun yi taro a barikin sojojin Garde Nationale da zummar samun izini a siyasance, da izini irin na tsarin aikin soja.
C'est ainsi le sieur Hassoumi Massaoudou, agissant en tant que Premier ministre,
Ta wannan hanya ce Hassoumi Massaoudou ya saka hannu akan wata takardar da ke cewa:
Je sous-signé Hassoumi Massaoudou, ministre des Affaires étrangères et de la Coopération, Premier ministre par intérim.
Ni Hassoumi Massaoudou, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar, bugo da ƙari muƙaddashin firaminista, na ba abokan hulɗa na Faransa izinin su yi lugudan wuta a fadar shugaban ƙasa domin kuɓutar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ake garkuwa da shi.
Et délivré pour servir et valoir ce qui est de droit.
Haka kuma sojojin sun zargi babban kwamandan rundunar tsaro ta Garde Nationale, Colonel Major Gire Midu, da saka hannu akan takardar da ke baiwa Faransa izinin afkawa fadar shugaban ƙasar Nijar a madadin babban hafsan hafsoshi, Chef d'Etat Major des Armées.
Autorise le partenaire français à effectuer des frappes au sein du palais présidentiel.
To sai dai a cewar tsohon jami'in kula da harkokin sadarwar shugaba Muhammad Bazoum, Waziri Idrisa Madawa, wannan zargi ba shi da tushe.
Kaka za a cewa shi mukaddashin Prime Minister na Niger cewa da Hassoumi Massaoudou ya sa hannu akan takarda, kuma har yau sai an koma baya an nemo wanda a ƙarƙashi ne shi kuma shi sa hannu kenan. Kun ga wanga zance ne wanda baya da tasiri, kuma ba zance bane na gaskiya. Duka wannan yana nuna cewa su wannan soza da suka ɗauki wannan niyyar ta yin wannan aikin asha ta hamɓurar da mulki na demokrasiya suna cikin rudani, suna cikin kakani kai. Wannan zance na soza za su iya kan hari Niger zance ne wanda aka yi lalle tabbaci jiya a Abuja, tunda shugabannin ƙasashe na ECOWAS sun taru, sun ba sozawa namu sati guda na su saki shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, kuma har yau su maida shi akan karagal mulki da shi da gwamnatin shi.
Sojojin sun kaddamar da farautar muƙarraban gwamnati waɗanda suka hada da ministoci da kusoshin jam'iyyar PNDS, waɗanda aka kesta cewa sun haura 100, cikinsu har da shugabanta na ƙasa Foumakoye Gado, da ɗan majalisar dokokin ƙasa Kalla Mutari, da ministan man fetur Mamman Sani Muhammadu, da ministan fasali Rabiu Abdu, da ministan ma'adanai Hadiza Alhussaini, sai ministan sufuri Alma Umaru, da ministan cikin gida Hamma Sule Adamu da aka kama tun a ranar farkon yunkurin juyin mulki, ba idan wasu manyan sojoji irin su Colonel Gire. Matakin da wani kusa a jam'iyyar PNDS Tarayya Abubakar Sabo ya ce alama ce ta halin fargabar da sojojin na CNSP suka faɗa sakamakon takunkumin da ECOWAS ta kakaba masu.
Lalle ka san wada sai yawo ta ba su bakwai guda suna nan suna kame-kame na mayan mutane, mayan 'yan mu don su ba militan tsoro, amma su da kansu sun san wannan ba shine ga sa militan kin PNDS Tarayya ya ji tsoro ba. Mun yi hiddo sanarwa na kowane ya shirya insha Allahu na a yaƙi wannan abin da suke son su yi, kuma mun tambayi a sako maza maza shugaban ƙasa ya koma bisa aikin shi Bazoum Muhammad da duk sauran waɗanda an ka tsaida.
Sule Mumuni.